A jamhuriyar Nijar, asusun ceton ƙasa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta kafa bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar 2023 ya bayyana cewa an tara kuɗaɗe da suka haura sefa biliyan 38 domin tallafawa ayyukan gina ƙasa da kuma jure tasirin takunkuman tattalin arziki da aka kakaba wa ƙasar. Asusun, wanda ake kira da FSSP, an kafa shi ne jim kaɗan bayan juyin mulkin soji da nufin baiwa 'yan ƙasa damar bada gudunmawa kai tsaye wajen tallafawa gwamnati a wannan lokaci na ƙalubale. A cewar jami'an da ke kula da asusun, kuɗaɗen da aka tara sun fito ne daga gudunmuwar jama'a, 'yan kasuwa da ƙungiyoyi da wasu 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje. Sun ce ana amfani da kuɗaɗen ne wajen tallafawa harkokin tsaro da jin ƙai da wasu muhimman ayyuka irin na raya ƙasa. Sai dai duk da wannan nasara, wasu masu fafutukar kare haƙƙin jama'a na bayyana damuwa kan rashin bayyananniyar sanarwa dangane da yadda ake kashe kuɗaɗen. Ɗaya daga cikin su, Sidi Mamadu, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta fito fili ta yi wa al'umma cikakken bayani kan inda kuɗaɗen ke dosa domin tabbatar da gaskiya da kuma amincewar jama'a. Masu sharhi na ganin cewa yayin da asusun na FSSP ke nuna irin haɗin kan 'yan Nijar a wannan lokaci mai sarƙaƙiya, bayananniyar gaskiya da riƙon amana za su taimaka wajen ƙarfafa goyon bayan al'umma da kuma tabbatar da ɗorewar shirin. Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin Nijar na ci gaba da kira ga jama'a da su ƙara bayar da gudunmuwa yayin da ake fuskantar matsin tattalin arziki da kuma ƙalubale irin na tsaro a ƙasar. Sahura Usman, FVM Hausa International.